Barka da zuwa Al'ishara TV. Domin ci gaba da samun shirye-shiryenmu, ku danna subscribe da alaman ƙaraurawa.
Inna Allaha la yahdi al-qawma zalimin. Shi yasa lokacin da muke musu da waɗansu yan uwa kan batun maulidi, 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 muka ce duk abu ne mai sauƙi. Da Ahlari da Ismawi da Izziya da Risala da Askari da Muktasar, duk littattafai ne na koyan addini. Mu da ku duk mun yi imani da su ko muna koyan addini a cikin su. Amma cikin waɗannan littattafan ba ɗaya daga cikin su da ya kawo babi ko fasali na maulidi. To me yasa ba su kawo ba? Yanzu muna neman illa da ta sa ba su kawo ba. Ko dai dukkaninsu sun yi mantuwa, shi yasa ba su kawo ba, ko kuma dukkaninsu sun ɓoye ilimi, ko kuma dukkaninsu sun jahilta, ba su san fallan maulidi ba, da haka ba su kawo shi ba, ko kuma me, ko kuma maulidi ba addini ba ne, da haka ba su kawo shi ba. Saboda haka cikin waɗannan dole a yi ɗaya. Mantuwa suka yi gaba ɗaya, ilimin su ne bai kai ba, ɓoye gaskiya suka yi, a aƙidar su shi ɗin wannan ba addini ba ne, da haka ba su rubuta shi ba. Kaga shi dole ne a nemi ɗaya daga cikin biyayi, dole ne. Wannan shine hanyar tattaunawa. Wannan kaga shine usulubin da aka bi a nan gurin, ɗaya ne daga cikin asalai na jadal, na tattaunawa tsakankanin mutane. Idan wani zo ce maka kana kin wane, kai ka ki wane, suka ce ni ba kin sa nake ba. Ba ka son wali, suka ce ni ba na kin kowane wali, wallahi tallahi ina son wali, kuma ni ba na inkarin karamarsa, na yadda wali ne, na yadda yana da karama, ba na inkari, ba na masa hasada karama da Allah ya bashi, Allah ma ya ƙara masa wata ɗoriya akan ta da. Amma rigimar fa ba akan kasancewarsa wali ba ne ba. Kuna barin babin da ake musun, kun bar filin dagar, kun shiga wani wuri daban. Ba wannan ne filin dagar ba, ba shine filin faɗan ba. Maganar ba wai karamarsa bace ba, yana da karama, na yadda shi wali ne don na yadda. Amma maganar abishi, waye ya ce abishi, nan ne inda musu yake. Wane ne ya ce abishi, nan ne cikin yake. Ni na da shi wali ne, amma ni annabi zan bi, ba zan bi shi ba, shikenan. Dalili na ba zan bi shi ba, ba wai dan ba wali ba ne ba, wali ne, Allah kara masa karama, na yarda da shi. Amma abin da yake faruwa shine, na san tarihin haihuwarsa, an haife shi shekara ta 1150, wato kenan bayan hijira shekara ta 1150, wato kenan bayan Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya bar duniya da shekara ta 1000, bayan Annabi ya bar duniya da shekara 1140 da wani abu, sannan sai aka haifi shi wane da aka ce masa waliyi ko mai karama. To wannan tarihin na shekara 1040 da wani abu, da 140 da wani abu, mutane sun yi sallah, sun yi azumi, sun yi zakka, sun yi haji, sun yi zikiri, sun yi hailala, sun yi istighfari, salati duk sun yi, salatin da ba nashi ba, zikirin da ba nashi ba, sallar da ba irin tashi ba, irin wadda Annabi ya koyar, ta yi ko ba ta yi ba? Za su shiga aljanna ranar tashin kiyama ko ba za su shiga ba? Amma fa ba shi suka ba, dan lokacin ma ba haife shi ba. Addinin su yayi. To dan me sai da aka haife shi kuma sai yayi juyin mulki ya ce sai an bi shi za a shiga aljanna? Kaga inda rikicin yake kenan. Da haka idan gurin idan kana son a zauna lafiya, ka daina ba ruwanka da wali. Duk waliyai bayan Allah ne, mun yarda da su, waliyai ne, ko mun yarda suna da karama. Amma biyayyawa aka ce abi Annabi, aka ce abi, shikenan magana ta kare. Wallahi tallahi duk wanda bai bi Annabi ba, ba zai shiga aljanna ba. Kai kuma ka rantse ka ce wallahi tallahi duk wanda bai bi wanda ba, ba zai shiga aljanna ba, mu ji. Kaga wannan magana ce ta gaskiya guda ɗaya. Sai in kawo maka dubban mutanen da ba su bi shi ba kuma ka yarda da su. Ka yarda da Abubakar, ka yarda da Umar, ka yarda da Usman, bar ma ta sahabbai, ka yarda da tabi'ai, bar ma ta tabi'ai, ka yarda da Imam Malik ibn Anas, ka yarda da Imam Shafi'i, ka yarda da Imam Ahmad bin Hanbal, duk ba su bi shi ba. Shi wannan wali wana ba su san shi ba ma, dan tsakanin shi da su shekaru ɗaruruwa ba su bi shi ba.
Kuma muna kyautata san dukkanin waɗannan 'yan aljanna ne, ba su san shi ba a tarihi ma, san ba a yi shi ba ma lokacin da su suka zo duniya, kuma za su shiga aljanna. Ko ba haka ba? Insha Allah za su shiga aljanna. To me yasa da ya zo daga baya sai aka ce shi ɗin kuma sai in an bi shi ne sannan kuma za a shiga aljanna? Kaga a nan gurin inda malaman za su yarda a riƙa tattauna a haka a cikin ruwan sanyi, ba zagi, babu faɗa, babu wane kaza ne, wane kaza ne, to da shi kenan. Kar a cewa wane kowa komai dai kawai a tattauna. Allah sa mu gane. Ma sai da mun daɗe dan ja aya ta gaba mu je. Qul la ajidu.
لا أجد فيما.
La yamna'uhu an yanqaliba ila ahli illa salah. Ba abin da ya hana shi komawa gida wajen iyalinsa sai sallah. In an yi da sallah nawa ne za su zama? Ya ka ga yana da sallah sai a kulla masallaci, sai a ce kuma sai an kira kuma sallan za a zo. Kuma in ka yi riga mutane duka a wannan lokaci, uzurin nawa kake da shi? Wani ma garin fitan in ya fitan kuma ishan ba za ta zai samu ba. Ya fitan kenan ya tafi wani guri kuma isha sai yadda hali yayi. In ba ka da uzuri mai girma, wallahi ya fiye maka alheri ka zauna a masallaci ka ci gaba da yin istighfari da tasbihi. Da wallahi ya fi maka alheri a ce ka fita ka je wani guri, ka je majalisa, ka je kana surutu, ka je majalisa, ka je a ta gulma mutane da kai. Ka zauna a masallaci kai tasbihi, zaka tadda baka da wani lokaci ma da kake iya keɓewa ka yi zikiri kamar wannan lokacin. Akwai ne? Ai babu. Saboda in ka fita galibi harkan kasuwancinka, harkan iyali, harkan jama'a bai bakka ka iya tsayawa ka yi zikiri ba. Wannan ɗan lokacin da kake renawa da kake ganin cewa wato ainihin ba za ka iya sadaukar da lokacinka ka zauna ba. Wanda za a ga tsakanin sallar isha da sallan magariba da sallar isha akwai yana kaiwa awa ɗaya? Ba ya kaiwa awa ɗaya. Yanzu ka duba yanzu ƙarfe nawa ake sallar isha? Eh? 7:40. Ƙarfe nawa muke sallar magariba? To tsakanin magariba zuwa isha minti nawa ne? Eh? 50 kenan ko? Kaga bai kai awa ɗaya ba. Sai ka samu minti 50 mala kana istighfari. Kai ka sada da istighfarin da zaka yi? A? Kaga yayi da Allah. Ka ɗauki minti 50 kana zikiri, kana tasbihi, subhanallah walhamdulillah, sadaka ne mala. Kana subhanallah sai a rubuta maka kayi sadaka, walhamdulillah a rubuta maka kayi sadaka. Gashi baka ba ma kowa ko sisi ba, ma rubuta maka kayi sadaka. Ka zauna wannan lokacin. Zaman nan hasara ne? Ba hasara ba ce. Banda tasbihin kuma ana rubuta maka kana sallah, kana sallah, kana sallah. Ashe ba ƙaramin falala ba ne mutum ya zauna a masallaci in ba wani uzuri ba ne. Uwa uba kuma a ce mana irin wannan zaman karatu ake yi. Ana karantar da hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Zaka zo ka tadda cewa a mutane ba za su iya zuwa su yi irin wannan zaman ba, ko kuma su zauna su yi minti 50 din, amma fa zai iya zama sama da awa 2, wallahi yana zaune shi kadai ba in ba ba haka ba ne? Sai in ya gaji da zaman kuma sai ya canza majalisa, tunda wannan majalisan ba jama'a, to bari ya sake neman inda jama'a take. Wato dai kar mu bari duniya ta ɗebe mu, gwamma ma dai idan za a yi raba daidai a yi raba daidai. Duniya ta jana ta lahira tawa. Duniya ta jana ta lahira ta jana ta, kanka yadda a sha da kai. Dan wallahi in baka yin lissafi zaka baka tadda lissafin ranar da zaka yi lissafin kuma lokacin da lissafin ba zai amfane ka ba ne. Ka yi lissafi da kanka, lokaci nawa kake bayarwa na karatu alkur'ani, minti nawa kake bayarwa na zikiri, minti nawa kake bayarwa na salatin manzo Allah, minti nawa kake bayarwa na istighfari. Dan Allah a rayuwarka ka za ka yi wannan lissafin, zaka tadda ba komai. Eh? Kuma wallahi ina jin jiya ma musulmin da bai istighfari, bai da lokacin da zai istighfarin zunubansa, ina jiya mishi tsoron lahira. Ina jiya tsoron lahira ga mutumin da bai da lokaci ya salatu manzo Allah. Ina jiya masa tsoron wannan. Yasa duk wannan abin da kake gani shine me? Shine tanadin. Allah ya ce wa tazawwadu fa inna khairaz zadi taqwa. Ku yi tanadi domin mafi alherin tanadi shine wa? Tsoron Allah. Kuma wallahi tafiyan nan na lahira da kake ganin ta nisa gare ta. Babu tafiyan da ya kai ta nisa.
Haka ne ko ba haka ba? Akwai mutumin da yanzu ya shekara 500 a kabari, ba tashi kiyama ba har yanzu. Tafiya ta yi nisa ko ba ta yi ba? Ha? 500, shekarar shi 500 a kabari. Haka tafiya ta yi nisa. Wani shekarar shi 1000. Kuma shi ma fa abin da ya hana shi tashin, jira yake kuma ku mutu a tashi kiyama shi ma ya tashi. Ba haka ba ne? Akwai matsala ko babu? Yanzu an gaya maka duk babatan da suka mutu da jira me suke? Mu suke jira. Wala mu suke jira a tashi kiyama. To kai ake jira kuma ka tsaya kai yi abin da ka ki tsaya kai abin da ya dace. Kaji wani yana cewa wai shi wallahi wai duniya ta mai zafi, idan da kawan busa kiyama a hannun shi yake tuni da ya busa. Kuma wallahi ba tanadin da yayi. Me ka tanadar? Me ka shirya? Wani ya zo ya tambayi manzo Allah ya ce mata sa'a, yaushe za ta tashi kiyama? Sai annabi ya ce me ka shirya mata? Ai ba magana tambaya ba ne. Me ka shirya mata? Haka annabi ya ce masa. To wannan duka yana daga cikin abubuwa da annabi yake mana nuni da wallahi zaka samu da wahala cikin rayuwar mu a samu makamancin lokaci irin wannan. In ka je ka lissafa gaba ɗaya, a ce wai dai kai makanka tsarin cewa zaka iya zama tsakanin magariba da isha, ko da ba karatu ake ba, ka zauna a masallaci ka ringa tasbihi kana zikiri. Wannan kawai ko to zaka samu a kaf rayuwanka baka da wani lokaci makamancin wannan. A kaf rayuwanka zaka tadda baka da wani lokaci mai tsadan wannan. Allah ya ba mu daman yi. Ya za ka fara ne shedan ne mala, Allah ya kiyaye. Ba zai bari ba. Yana nan ya shirya, ya tara, ya tsaye. Allah ya yi mana a kansa. Wannan shine abin da hadisin yake mana nuni akai. Da akwai hadisai wanda suka kakkawo.